المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 12 ga watan Arabiya. Watan Arabiya wato ya zama Jumada Sani ke da kuwa, haka ne ko? Jumada al-Ula, Jumada al-Ula jami'a. 12 ga watan Jumada al-Ula wanda a shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 11 ga watan 7 shekara ta 2003 miladiya. Wannan darasi namu ne yau maimai ne dangane ga darasi na farko na Bulugul Maram wanda muka yi shi a ranar 15 ga watan Mars shekara ta 1998, wanda ya dace da 17 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1418, 98 kenan, wancan kuma 1480. A wancan lokaci muka yi darasin farko, wanda a wannan lokaci an ɗauka amma bai yi kyau sosai ba, yan uwa suka buƙaci ya kamata a maimaita shi. A wancan lokaci abu guda uku muka yi. Abu na farko, takaitaccen tarihin mawallafin littafin Bulugul Maram, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Na biyu kuma karanta muqaddimar littafinsa. Na uku kuma shiga cikin Kitabut Tahara, muka karanta hadisai guda biyar muka tsaya a kansu. Wannan shine abin da kafin ko darasin farko ya kunsa a wancan lokaci, wanda shine za mu maimaita a halin yanzu da izinin Ubangiji. Farko, abin da ya shafi mawallafin littafin Bulugul Maram, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa da gafara. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar cikakken sunansa shine Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Ahmad ibn Shihab, wato sunansa dai Ahmad kenan. Alkunyarsa Abul Fadl al-Kinani, nasabarsa al-Asqalani al-Qahiri al-Shafi. Garin Asqalan gari ne a ƙasar Misra, ko kuma suka ce a ƙasar Palestine, kai iyaka da ƙasar Misra. Sannan al-Qahiri kamar haifaffen birnin Al-Qahira. Al-Shafi'i mazhabar sa kenan, wanda aka fi sani da suna Ibn Hajar idan an tafi take sunansa. An haife shi a ranar 12 ga watan Sha'ban a shekara ta 773 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Ya tashi a gidansu yana maraya. Ya haddace Alqur'ani tun yana ɗan shekaru 9 a duniya. Sannan kuma ya haddace waɗansu littattafai a matsayin matakin farko na iliminsa, kamar littafin Al'umra da Alfiyatul Hadith ta Zainuddin al-Iraqi, da littafin Al-Hawi Saghir da Muktasar na Ibn al-Hajib cikin ilimin usulul fiqh. Ya yi karatu a wajen malamai daban-daban kamar al-Imam al-Bulqini da Ibn al-Mulaqqin da Al-Izz ibn Jama'a, wanda a wurinsa ne shi wannan malamin na ƙarshe ya karanci da dama daga cikin abin da ake kira ulumul ala ko ulumul wasa'il. Ilimin ala shine dukkan ilimin da mataki ne na fahimtar ilimin Qur'ani ko hadisi. Shi ba shine Qur'ani ba, shine hadisi ba, amma da shi zaka fahimci Qur'ani ko hadisi, kamar ilimin nahwu, kamar ilimin adab, kamar ilimin usulul fiqh, kamar ilimin mustalahul hadith. Su waɗannan ulumul ala, ma'ana ulumul wasa'il ne, su wasila ne zuwa ga wurin su, zuwa ga wani su. Ba wai ana yin su ba ne dan a shiga aljanna. Dan mutumin da ya karanta nahwu kadai ya zauna, ba shi za a yi shiga aljanna. Ko mutumin da ya karanta usulul fiqh ya tumbatsa a wannan fagen bai ya kawai ba, kawai ya tsaya a nan gurin, wannan ba zai tsere da shi daga wuta ba. Ko mutumin da ya karanci balaga da adab kadai, wannan ba zai zama sababin da shiga aljanna. Amma idan yi amfani da nahwu da sarfu da balaga da adab da ilimin usulul fiqh wajen fahimtar Qur'ani, wajen fahimtar hadisi, to kaga ilimin Qur'ani, ilimin hadisi shine ilimin maqasid, ilmul ghaya din ke dan shine kai tsaye yake kulla alaka tsakaninka da bauta ga Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. An fahimta ko? Al-Imam Ibn Hajar ya karanta waɗannan fannoni daban-daban a wurin Al-Izz ibn Jama'a. Ya karanci a nahawu, a usul fiqh da sauransu. Sannan daga ƙarshe yana ɗan shekara 17, Ubangiji ta'ala ya kimsa masa tsananin ƙaunar ilimin hadisi.
Da haka sai kasance gaba ɗaya himmarsa ya tattala ta cikin ilimin hadisi. Bayan ya samu matakai na farko a cikin waɗancan ilmomai ilimi waɗanda suke daban-daban. Kuma ya nace a wurin malamin da ya shahara a wannan lokacin a matsayin shine babban malamin hadisi, shine Al-Hafiz Zainuddin Al-Iraqi. A wannan lokacin a doron kasa yana daga cikin malaman da ake nunawa a yatsa wajen ilimin hadisi. Ya karanci ilimin hadisi ta fuskar riwaya da ta fuskar diraya. Ya karanci mustalahu, ya karanci ilimin rijal da sauransu. Ya yi tafiye-tafiye zuwa ƙasar Sham, zuwa ga Hijaz, zuwa ga Yaman, Makka, Madina da sauran wurare kan gamuwa da malami. A wancan lokaci duk irin yadda malami ya yi karatu a garin su inda ya tafiye-tafiye ba, suna ganin akwai na kasu tattare da dan a cikin tafiya din ba wai lalle ba ne bai karanto a wurin wani, duk da wannan shine ya gurin gayan faruwa, ya yi tafiya ya je ya karanto wani abin da babu mai shi a garin. To amma yakan tafi dan ya gwara abin da ya karanta da abin da sauran suka karanta cikin malamai na zamaninsa, a tattauna da shi, a yi muƙabala da shi, a ce ya ce a cikin ilmomi, fiqh, hadisi, tafsiri. To daga nan ne zai gane nunar abin da ya karanta, domin duk wanda bai haɗa nashi da na wani ba ya ji yaya na wani yake, wani ya ji yaya nashi yake, babu yadda za a iya gane cewa nashin nan tabbas. Kai kaɗai ka karanta ka fahimta a cikin gida kai nazari, ba ka yi muƙabala da wani ka tattauna ka ji ba, to babu yadda za ka gane ingancin naka, kamar yadda Ibn Imam ke. To wannan ita ce hikimar da take sa malamai sukan yi tafiye don su ga ko waɗanda suka fi su, ko ma su ga wanda suka fi, ko su ga tsare ko su ga wanda sun fi su a wani fanni, su kuma ya fi su a wani fanni. Wani lokacin sukan yi tafiye tafiye don su koyo hali na gari, dan galibi wanda ya tashi a garin su, a gaban iyayensa, dan dangi, da wuya su ga ya kware a cikin rayuwa, dan zai tashi wato ya zama ɗan gaba dan lele da an taɓa shi ya taɓa wani, amma idan je garin sono ba a san shi ba, to sai koyi yadda rayuwar. Kamar yadda da mutanen masu ke wani tsare yaro sai a arewa, ranar da ya je kudu ya zama nama. To idan ya je wani garin inda ba ɗan dangi ba sai ya koyo al'amura da dama na rayuwa. Wannan shine hikimar tafiye-tafiye da suke yi a wannan. To da haka dai yayi tafiye-tafiye zuwa ga waɗannan sasanni daban-daban na ɓangarori daban-daban na duniya. Bayan wancan malamin da ake Ibn Jama'a, Ibn Hajar yana da wata hikima da wata basira da ya kamata ɗaliban ilimi su koya a wajensa. Duk ilimin da zai koya sai ya nemi wa ya fi kwarewa a cikin wannan ilimin a zamaninsa, sai ya koyi shi a wajensa. Idan akwai mutum 10 kowa na iya karantar da nahawu, sai ya yi bincike cikin su wa ya fi kwarewa, to a wurin su zai koyi nahawu, sauran ba ruwan su, sai dai koyi wani abin daban. Da ya tashi koyi ilimin qira'at sai ya tafi wajen al-Burhan at-Tanukhi. A wannan lokacin shi ne idan an je wurin sa inda ilimin qira'at ne an zama an je Sidratul Muntaha, sai dai a dawo baya. Da ya tashi koyi ilimin lugha sai ya tafi wajen al-Fairuz Abadi, wanda ya littafin al-Qamus al-Muhit. Da ya tashi koyi ilimin hadisi sai ya luzumci Zainuddin al-Iraqi. Ilimin fiqh sai ya luzumci al-Imam al-Bulqini. Kowane ilimi sai ya zaba ya darje waye fi kwarewa a cikin sa, sannan sai ya koyi shi a wajensa. Da haka dai Imam Ibn Hajar ko hakiki ko shakka babu ɗaya ne daga cikin manyan malamai. An tilasta masa ya aikin alƙalanci ba dan yana so, bayan ya karɓa ya tana dama da cizon yatsa, daga baya ya ritaya ya fasa ya koma karantarwa. Mutum ne da aka san shi da zuhudu da kuma gudun duniya. Mutum ne wanda malamai ko da waɗanda suka karantar da shi suke alfahari da littattafansa, suke ƙoƙarin abin da ya rubuta su ma su karanta don su karu, ba ma waɗanda su ya karanta ba, wanda suka karantar da su. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Har Imam Nasiruddin Albani ke cewa bayan mutuwar Ibn Hajar al-Asqalani zuwa yau ba a taɓa haihuwar kuma wani malamin hadisi makamancin sa wanda da ya fito fili a gani. Kyautar Allah tana da yawa, kila an samu wani a wani lungun ba wanda ya san shi ya koyi kansa. To in ko har an samu kaga yayi laifi, kila bai karantar ba, da dan da ya karantar da an san shi. Akwai waɗansu malaman da suke gudun shura, Allah ya ba su ilimi amma ba za su karantar ba dan kar su shahara, dai in suka shahara sai a fitile su, to sai su koye kansu su karantarwa. A sarari dai waɗanda suka fito fili daga Ibn Hajar zuwa yau ɗin nan ba a samu makamancin sa. Ya wallafa littattafai daban-daban, daga cikin su akwai littafin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, wanda yawa muqaddima ta mujalladi guda Hadiyus Sari, wanda ita kanta muqaddimar littafi ne mai zaman kansa, wanda shi Fathul Bari din juz'i 13, wanda lokacin da aka ce da Muhammad bin Ali Ash-Shawkani a Yaman kai mana sharhin Sahih Bukhari, wanda sai ce Allah ya ta Badar fata.
Yace wani sharhi zaka wa Bukhari bayan Fathul Bari ya riga an gaba ba Allah zai kawo hadisin la hijrata ba'da al-fath, yani la sharh al-Bukhari ba'da Fath al-Bari lil Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Akwai littafin Tahdhib at-Tahdhib wanda ya cikin ilmin rijal, tantance marwaita hadisi, wa za a karɓi ruwaya sa, wane ne ba za a karɓa ba, kuma saboda me. Akwai littafin Lisan al-Mizan wanda kamar yayi ta'aqqubin wato Zahabi ne cikin littafin abin nan Mizan al-I'tidal fi Naqd ar-Rijal, shi sai Lisan al-Mizan. Akwai Ta'jil al-Manfa, akwai Taqrib at-Tahdhib, akwai al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba wanda yayi ne dangane da abin da ya shafi tarajum na sahaba. Akwai ad-Durarul Kamina fi Ayan al-Mi'at as-Samina, dukkan wani mutum da ya fice a karni na takwas yayi littafi yayi tarihin su. A duk ina kake a duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, akan me kai fice, akan hadisi, tafsiri, kirki, salaha, barna, ya kawo su. Ko da ke da idan an ce al'ayar ya kamata su zanto mutane kirki, amma malamai sun garwaya wani lokaci, idan wani ya shahara da kirki sai su kawo wanda ya shahara da tsiya dan a gane shi kar abi, sai ma su kawo tarihi ba dan shi mutumin kirki ba ne, sai dan jama'a su su farkin sa. Kamar yadda Zahabi ya kawo tarihin Hallaji, wato Hallaji kuma zindiki da kansa ya haka da babbar rigar sai ce ma fi hadhihi zubbati illa Allah, ya ce babbar rigar da kuke gani ba kowa ne a cikin ba, Allah. Kaga wannan ayi magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske. Tare da haka Zahabi ya kawo tarihi cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya kawo tarihi Ibn al-Arabi, ya Ibn Arabi as-Sa'i wanda yake kowa ya san mazhabinsa, mazhabi ne wanda yake mai muni matuƙa. Akwai littafin Nuzhatul Albab fil Alqab, akwai Tabsir al-Muntabih fi Tahrir al-Mushtabih, da littattafai daban-daban da yi. Kuma galibi littattafan su sai ka samu a fannin su, in ka haɗa littattafan da aka yi a fannin to nahi yana ɗaya daga cikin managarta a wannan fannin. Idan ka ɗauki fannin mustalahul hadith, littafin da yayi na Nukhbatul Fikr takaitacce ne, shafuka takaitattu, amma ya dunkule abin da ya kamata ka sani game da mustalahul hadith. Da ya ga kamar a ture yake da yawa, sai ya dan wara shi cikin Nuzhatun Nazar, yayi sharhin sa da kansa. To daga nan gurin kuma muqaddima ta Ibn Salah sai zo yayi mata annuka ala muqaddimat Ibn Salah. Bai samu ya gama ba, wanda aka ce da ya gama wannan littafin baka buƙatar wani littafi a musalul hadisi in ka same shi. Wato Allah ya sanya albarka a cikin ilimin su, duk ilimin da ya kama yayi wallafa a cikin sai ga kaga idan ka duba cikin shuruhul Bukhari suna da yawa, ga Fathul Bari, ga Umdatul Qari, ga wani ne, ga wani ne, amma sai ka ji Fathul Bari ya fi abin. Duk da Umdatul Qari yana alfahari da cewa na shi ya fi da kansa, amma kowa ya san cewa in ya haɗa guda biyu ya yi mukarana zai samu na abin da shi kanshi Ibn Hajar shi ya gane ma shi kansa al-Imam al-Aini ya yi kasa ta waɗansu ababe ne yana sawa cikin Umdatul Qari dan ya karawa kansa abin. Shi ba zai zo wajen majalisin Ibn Hajar ya karatu ba dan yana ganin sa'an sa ne, dan bai zai je karatu wajen sa, amma sai samu wasu ɗalibai da suke zuwa wanda suka iya rubutu, wanda idan ana faɗa ana imla'in suna rubutawa, sai ya karɓi exercise su sai kwafa abu sai ya kala cikin Umdatul Qari. Ibn Hajar sai ya gane. Yasa malamai suka ce kila yana daga cikin hikimar Fathul Bari ya karɓi sama da Umdatul Qari, dan cikin Fathul Bari ko da cikin suna akwai tawazu, Umdatul Qari kuma akwai jibli kaga Umdatul Qari, ma'ana madogaran duk wani mai karatu ya zo ga madogara, shi kuma Fathul Bari buɗin mahalli kaka akwai tawazu, ko da a cikin sa suna akwai tawazu. Ne wa man tawadu arfa'u Allah, kamar da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi inda akwai alqawl al-musaddad fi zabb an Musnad al-Imam Ahmad, akwai al-Kafi Shaf bi takhrij ahadith al-Kashshaf, littafin al-Kashshaf na Imam az-Zamakhshari ɓangaren tafsiri. Ibn Hajar ya bi littafin ya yi takhrijin hadisan da ya kawo, an buga ta tsara a darajar idan mutum yana da Kashshaf sai gani, da sauran littattafai waɗanda suke da kima waɗanda a taƙaice da wannan shine Ibn Hajar, wanda saboda yadda malamai suka amince da shi, idan an ce al-Hafiz aka yi shiru kawai ana nufin Ibn Hajar. Ina nufin malaman da suka biyo bayan sa zuwa yau, da an ce qala al-Hafiz kawai aka yi shiru, kamar wani lakabi ne da shi ya fi cancantar ya same shi a cikin malamai. Ibn Hajar al-Asqalani ya rasu a daren Asabar 28 ga watan Zulhijja A shekara ta 852 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ya kansa ya yi masa rahama. Aka take wannan shi da Ibn Hajar. To kai tsaye za mu shiga cikin muqaddimar da ya rubuta cikin littafin sa. Yace Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinati qadiman wa haditha. والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. لفظ الحمد لله na nuna godiya ga Allah madaukakin sarki, godiya ga Allah saboda siffofi da yake da su na kamala, kamar sifa ta ilimi, sifa ta ji, sifa ta gani, sifa ta hikima, sifa ta adalci, sifa ta al'izza, buwaya. Wato akan gode masa dan siffofinsa na kamala, sawa'un yayi maka ni'ima ko bai maka ni'ima ba. Ina fata mun fahimta. Sawa'un ya jarrabe ka da kyakkyawa ko ya jarrabe ka da mummuna, dole dai ka gode masa subhanahu wa ta'ala, ko ka kwana a koshi ko ka kwana da yamma, ko ka kwana da lafiya ko ka kwana babu lafiya. Wannan shine lafazin alhamdu ke nufi, godewa Allah ba dan komai ba sai saboda siffofin kamala. Wato ya sha bamban da ashkuru, domin shi ashkuru ana yin sa ne fi muqabilin ni'ima. Idan an ni'imta ka sai ka gode, ya zama ashkuru kenan. Amma idan ba a yi maka komai ba sai ka gode, ya zama mai alhamdu kenan. Shi za ka ce bambancin da ke tsakanin ashkur da alhamdu kenan. Shi alhamdu sababin yin sa shi ne saboda sifofin kamala da Allah ya siffanta su. Ina fata mun fahimta. Ko ya yi maka wata ni'ima ko bai maka ba, da za ka yi masa alhamdu. Kaga ta fuskar sababi alhamdu ya fi faɗi. Amma a shukur ko ba a yin sa sai an yi wa mutum ne ni'ima. Kaga shi ta fuskar sababi ya fi zama takaitacce. Amma ta fuskar abin da ake gabatar da alhamdu da shi da abin da ake gabatar da ashkur da shi, to ashkur ya fi faɗi sama da alhamdu. Domin alhamdu yabo wanda aka yi shi da harshe kaɗai, amma ashkuru wanda aka yi da harshe ko aka yi da zuci ko aka yi a aikace, duk sunansa ne ashkur. Idan Ubangiji ta Allah ya baka dukiya wanda ta kai misali, alhamdulillah, ma'ana shakartullah ta'ala, shakartullah ta'ala, kai Allah na gode, wannan sunansa ashkuru. Dan ka gode ne saboda me? Abin da ya baka. Sannan kuma sai ka ɗauki gwargwadon abin da ya kamata na hakkin talakawa sai ka bayar, ko da baka ce komai ba da baki, sunansa me? Ashkuru. Sannan kuma a zuci sai ka yi itirafi da cewa ba dabarar ka bace, ba kwarewar ka da kasuwanci bace ta sa ka samu, a'a, tafaddulun minhu subhanahu wa ta'ala, falala ce kawai ya so ya baka. Jin haka a zuciya shi ma ya zo ne a shukur. Da haka a shukur ana yin ashkuru bil lisan, ana yin sa bil janan, ana yin sa bil arkan. Ina fata mun fahimta. Amma alhamdu fa la yata'atta illa bil lisan, ba a yin su da harshe. To kaga ta fuskar me ake yi da shi, wanne ya fi faɗi? A shukuru. Amma ta fuskar wani sababi yasa ake yi, wanne ya fi faɗi? Alhamdu ya fi faɗi. Alhamdulillah ala ni'amihi zahira, yabo ya tabbata ga Allah bisa ga ni'imominsa az-zahira waɗanda suke fili, wal batina da waɗanda suke koye, qadiman wa haditha, ada da kuma yanzu. Malamai masu sharhi suka ce ya ciro ni'imomi na zahiri da na ɓoye daga faɗin Allah ta'ala cikin suratul Luqman, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Kuma Ubangiji ya lulluɓe ku da ni'imominsa na zahiri da kuma na ɓoye. To sun yi saɓani wajen menene ni'imomin zahiri, menene ni'imomin ɓoye. Waɗansu malaman suka ce ni'imomin zahiri shine halittarka da Allah ya daidaita. Ni'imomi na ɓoye shine abin da Allah ya ɓoye na al'aurarka saboda tufafi da kallon ke ku da shi. Waɗansu malaman suka ce ni'imomi na zahiri wato sun suna ni'ima ta ci da sha da sauran ababen da kake amfana da su a duniya. Ni'ima kuma ta batini shine A wato kwanciyar hankali da walwalar zuci da Allah ke arzuta dan adam. Asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Da ya ce qadiman wa hadisan, a da da yanzu, me yake nufi da ni'imomin da, me yake nufi da ni'imomin yanzu? Masu gani suka ce ni'imomin da wacce da yawa kakanninmu, iyayenmu da kakanni, domin ni'imar da aka yi wa mahaifinka ni'imar ce da aka yi maka, ni'imar da aka yi wa kakanka ni'imar ce da aka yi maka. Shi yasa Ubangiji ta Allah yake goranta wa Yahuda wanda suka yi zamani da manzon Allah cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. Yake goranta musu ni'imomin da ya musu, ya fifita su akan mutane. Kaga ai ba Yahudawa yanzu ba ne aka fifita kan mutane, ana nufin Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam a lokacin an fifita su akan sauran mutanen zamanin su. An gane ku? Ake ni'ima ga mahaifa ni'ima ce da kadiman da kenan, hadisan kuma wanda kai ta shafe ka. Wadanda suka ce kadiman ni'imar da Ubangiji ta Allah bai ta da ita tun lokacin da kake ciki a matsayin jariri da lokacin haihuwarka. Hadisan kuma wadda take tatajaddadu bi mururil ayyami wal layali, wadda kullum tana sabuntuwa a koyaushe cikin ni'imar Ubangiji ta Allah. A taƙaice dai Ubangiji ta Allah ce yake cancantar a gode masa cikin dukkan ni'imomi waɗanda suke na zahiri da waɗanda suke na batini, waɗanda suke a da da waɗanda muke cikin su yanzu da waɗanda zai mana sunan gaba. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad. Tsira da aminci su tabbata bisa ga annabinsa ko manzansa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi da iyalin gidansa, wa sahbihi da sahabbansa. Lafazin as-salatu wato tsira, da assalam aminci. Shi lafazin assalam da assalamatu duk ma'anar su ɗaya, shine at-ta'arri min al-uyub, wato nesanta daga dukkan wani aibu ko na ƙasa. Wato kamar kana cewa tsiran Ubangiji da amincinsa su ƙara tabbata kan annabinsa manzansa shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka kalli wannan jumla da as-salatu da as-salamu was-salatu was-salamu ala nabi, lafazin as-salatu mubtada ne, as-salamu mubtada'un Thani, mubtada nabi kenan, ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadan sai zanto khabar din kenan. Ina fata mun fahimta. Wato kamar khabar din wannan tajazabahu mubtada'ani, mubtada guda biyu sun yi tarayya akan me khabar guda ɗaya. Ana samun haka a larabci. To jumla ce asalin ta khabariya, amma ma'anar ta shine ne insha, ma'anar ta shine addu'a. Domin wassalatu wassalamu ala nabiyyi, tsira da aminci su tabbata ga annabinsa manzansa, wato shugaban annabi, wato kamar labari kake bayarwa, tsira da aminci tabbata gare ka, amma kuma nan take wannan labarin ya ƙunshi ne addu'a. Domin kafin ka faɗa dama manzo sallallahu alaihi wasallam yana da me tsira din, yana da me, yana da aminci. Yanzu da ka faɗa kamar kana roƙa masa daɗin tsira da daɗin me abinci. Wato kaga jumla ce khabariya amma ma'anaha al-insha. Nabihi wa rasuli, akwai bambanci tsakanin annabi da kuma ar-rasul, manzo ke. Malamai sukan ce annabi shine wanda aka yi wa sako ba umarci shi isar da kowa ba, amma manzo wanda an masa sako an umarci shi isarwa wani. Wannan shi yafi shahara cikin abin da ake faɗa. Amma galibi malamai al-muhaqqiqun sun yi raddi kan wannan magana, suka ce da annabi da manzo kowa an umarci shi ya isar. Bambancin su shine annabi ba sabon sako aka ba shi ba, yana jaddada shari'ar wanda ya riga ya shi cikin manzanni. Amma manzo kuwa sabon shari'a aka ba shi tashi kai. Ina fata mun fahimta. Wannan kawai shine bambanci, amma babu yadda za a yi wa wani wahayi shi kadai a ce ya ƙyale sauran. Zai yi ba. Ina fata mun fahimta. Kuma idan ka duba za ka ga cewa ko da a cikin Alkur'ani an nuna yadda aka turo annabawa haka aka turo manzanni, yadda aka turo manzanni haka aka turo annabawa. Allah ya faɗa cikin suratul Hajj, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan Thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun hakim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Da ke wasu malaman tafsiri suna tawili cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabba'ana min nabiyyin. Ai wannan sai da aka yi takadiri. Shi ko al-asl fil kalam adamu taqdir wala yasaru ila taqdir illa li daruratin tujibu dhalik. Asali dai Ubangiji ta'ala yana turo manzo kuma yana turo annabi. Bambanci tsakanin su ne annabi kamar yadda muka faɗa yana jaddada shari'ar wanda ya gabace, amma manzo kuwa shari'ar ta sai aka baki, wato wahayi ne lahi ne da ya shafe shi sai ya zuwa al'umma. Dukkanin su kowa na yin wa'azi ga al'umma. Kuma Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirin. Kace annabawa ne kuma aka ce musu mubashshirina wa munzirin. Bisa ga cewa annabi baya wa'azi ne ya kai da tabshiri bai kai da al-inzar. Kamar yadda aka ce wa ma nursul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ka sun tare da juna ke. Ko manzo Allah na cewa awtitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli. Ababe guda biyar aka bani wanda ni banda ne wani annabi kafin na ba ba. Na farko ju'ila ila ardu kulluha masjidan wa tahura. An sanya mun kasa ta zama to wurin tsarki na ta zanto masallaci. Idan mutum ya rasa ruwa shi kenan sai ya yi tayammuma. Kuma in zai sallah ba sai ya shiga masallaci ba, ko a gindin bishiya ya tsaya ya sallah ko sai. Wannan banda manzo sallallahu alaihi wasallam babu wanda aka bai wannan. Sannan yake wani sirtu bil ru'bi masirata shahrin. An jefa tsoro cikin zukatan abokan adawa yayin da tsakanina da su ratar tafiyar wata guda, amma sun tsorata sun gudu kafin ma in je wurin. Banda manzo Allah ba wanda aka bai wannan. Sannan yake wa illa liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. An halatta mun in na yi yaki da su da ba. Kafin manzon Allah ba wani annabi da aka halatta wa ganima. Galibin annabawa ma ba a sa su yi jihadi ba, wanda suka yi jihadi ba su da yawa cikin annabawa, amma hatta wanda suka yi ba a ce su ci ganima ba sai manzon Allah kai. Sannan abu na huɗu ko wata shafa'a, an bani ceto, shine ash-shafa'atul kubra, babban ceto wanda za a je wurin annabi Adam ya ba da uzuri, a je wajen wannan ya ba da uzuri, aka ba manzon Allah shi kadai, sai ana laha ana laha. Mahallu shahid shine da ƙarshe ya ce wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Annabi ya kasance ana tura shi zuwa ga mutanensa kadai ne, ku sai aka tura zuwa ga dukkan duniya. Mahallu shahid ya ce wa kana an-nabiyyu, bai ce wa kana ar-rasulu. Lamma da gobe da hadisin komai muttafaq alaihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Kana tuka ne wanda da bayan duk wannan dalilan. Bari ka saba aya ɗaya kuma ga aya ta cikin suratul Tauba, cikin suratul Ma'ida. Allati inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu bi annabiyuna allazina aslamu. Ma'ana at-taura ta Annabi Musa ba shi kadai amfani da ta, bayan ya wuce waɗansu annabawa sun zo sun yi ta jaddada ta suna ta faɗa yahkumu bi annabiyuna الذين أسلموا الذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء ولا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. بسم الله إلا ذلك.
Ala a ƙarƙashin wannan dalilan, ai shi annabi dama khas a rasul kai khas ne, annabi kuma am kowane rasul annabi, sai ba kowane annabi ne rasul. Haka suke, ina zuwa zuwa haka suke cewa.
Wannan ba.
To tunda haka ne, ko da an ambaci annabawa ai ta annabawa ba mutum ba, ina nuna ko wancan ina nan har yanzu shi annabi shi rasulu me kun suna da suna biyu, sai aka ambaci suna ɗaya ba ambaci ɗayan ba.
Sai mai bambanci. Ai wannan abin ba shi ne wurin sabanin mu ba. Dama ita annabta matattakala ce ta farko. Manzanci matattakala ce ta biyu. Bayan da za a yi manzo ya zama manzo sai bayan ya wuce da matsayi na ne annabta. To amma akwai bambanci tsakanin su. Bayan da za a yi da ɗan sanda mai igiya biyu da kurtun ɗan sanda duk sunansa ne ɗan sanda. Amma idan wani ya tambaye ka bai bambanci, dole za ka yi bayani. Wani yana da igiya biyu, wancan bai da godiya. Dole ka yi bayani.
Ai ma'ana suna ma suna nuna yana ba shi
A annabi ba zai zama lallai ya zanto wani zai rigima da kai ce annabi min annabuwa wani shine arrifa kenan, Allah ya ɗauka shi. Ɗaukaka ba ta nuna yin wani.
Amma in ka ji wannan sai ka ce annabiyu ba annabu daga annabu ne, ai allazi yunbi'u anillahi, to sai ɗauki wannan ma'anar da take so. والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه. Ina ganin mun wanda mukaddimar haka ba za mu ƙara samu yau, bari mu bi ta a gurguje. Allazina saru fi nusrati dinihi, waɗanda suka kai kawo wajen yaɗa addininsa, wajen taimakon addininsa, sairan hasisa, suka kai kawo wanda yake mai gaggawa mai sauri. Ma'ana sahabbai da Ahlul Baiti su ne suka yi ƙoƙari wajen yada addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam wa ala atba'ihim, kuma tsira ya tabbata da aminci bisa ga mabiyansu, allazina warisu ilmuhum, waɗanda suka gaji ilimin su, ilimin suwa, ilimin sahabbai da ilimin Ahlul Bait. Ma'ana waɗannan mutane guda biyu, Ahlul Baiti da kuma sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, suna da falala na kusancin su da annabi. Ahlul Baiti su zurriyar gidansa ne, sahabbai kuma sun tafi da shi, sun rayu tare da shi. Shi yasa fahimtar su da addini da hidimar da suka yi ta tsara ta sauran wanda ya zo bayan su. Duk wanda ya zo bayan su ba zai dace da daidai ba sai in ya bi tafarki irin nasu. Da haka sai cewa ala atba'ihim allazina warisu ilmahum, da kuma waɗanda suke mabiyansu da suka gaji ilimin su, wato ilimin da yake kunshe da aiki. Wal ulama warasatul
Anbiya.
Dama ko annabi ya ce malamai su ne magadan annaba, kamar da Abu Dawud ya rawaito. Akrim bihim warisan wa mawrusa, yi mamakin karamcin su, warisan mai gadan wa mawrusan da wanda aka gada. Warisan ya zama atba din kenan, mawrus ya zanto al'al wa sahab. Wadansu kuma suka ce warisan ya zanto as-sahab da al'al da atba'ihim, mawrus shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato madalla da masu cin gadan, madalla kuma da wanda aka gada. Masu cin gadan su ne malamai, tun da kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, wanda aka gada kuma shine wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, lafazin amma a larabci yana kunshe da sharadi, shartiyya. Shi kuma ba'du din kamar ita ce jumlatu sharti, fa hadha sai zanto shine jawabin sharti. Shi yasa babu yadda zaka ce amma ba'du hadha, dole sai ya zanto aljawabu mashuban bil fa'i. Fa hadha, idan kace wa ba'du sai kace fa kaza, ya til jawab mashuban bil fa, wato bayan wannan. Fa hadha mukhtasarun, wannan abin da zan faɗa maka yanzu, wannan abin da zan zana maka shi da alkalamina, mukhtasarun, wanda takaitaccen littafi ne, yastamilu ala usul al-adillah al-hadisiyya, wanda ya ƙunshi asalan dalilai na hadisi, lil ahkam shar'iyya, waɗanda suka shafi hukunce hukuncen shari'a. Suka ce me yasa ya ce haza a daidai lokacin da bai gama rubuta littafin ba? Suka ce hayya a hufi nafsi, ya riga ya tara shi a zuciyarsa. Da haka ishara da yake yana ishara ne zuwa ga abin da kwakwalwarsa ta haddace na hadisan kafin ya rubuta maka. Dan idan ya ce haza ya kamata a ga abin, to shi kuma yana cikin rubutu ne ya rubuta haza din a lokacin babu shi kenan. An gane ko? Wato muktasar, takaitaccen littafi wanda ya ƙunshi usulul adilla, asali na dalilai alhadisiyya, dalilai na hadisi. Saboda dalilai da na huɗu ne: akwai al'adillatul qur'aniyya, akwai al'adillatul hadisiyya, akwai adilla na ijma', akwai dalil kuma na qiyas. Wato dalilan shari'a al-muttafaq alaiha bain ulama guda huɗu ne: alqur'ani da hadisi da kuma ijma'i da kuma qiyas. To shi wannan zai ɗauki ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangarorin dalilai, shine dalilan hadisi, kuma hadisan waɗanda suka shafi hukunce hukuncen shari'a. Idan an ce hukunce hukuncen shari'a, hukunce hukunce na ibada da kuma al-mu'amalat. Kaga kenan banda hukunce hukunce na kudurin zuci kamar aqida, imani. Ya zai kawo maka hadisai ne kawai na al-ibadat da kuma al-mu'amalat. Al-ibadat kamar al-wudu, as-sala da sauransu. Al-mu'amalat kamar al-bay, al-shira, ahkam riba wa hakaza ila akhirih, al-ankiha wa ma ila zalika. Wato wannan kawai shine abin da zai tara maka. Harartuhu tahriran baliga, na tashi shi tashewa da take matuƙa, li yasira man yahfazuhu min bayni aqranihi nabiga, domin dukkan wanda ya haddace shi ya zanto nabiga, wato mai hazaka, baina aqranihi, a tsakankanin tsarekunsa ko sa'anninsa. Aqran jam'i na alqirnu, alqirnu shine alkufu wal misl, wanda yake tsaranka. Wa yasta'ina bihi at-talib al-mubtadi, dalibin farin shiga sai ya nemi agaji da wannan littafi in ya haddace shi, ya zama masa guzuri akan hanyar neman ilimi.
Wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi. Ar-raghib al-muntahi wanda ya kai makwarar abin neman sa cikin ilimi, ar-raghib kuma ya zanto makwadaici, la yastaghni anhu, shi ma ba zai wadatu ga barin wannan littafi ba. Wata rana ne kwankwan zuwa gare shi dan ya tuna masa abin da da ya haddace, ƙwaƙwalwa ta hayince shi ya kasa kawo shi. Wa qad bayyantu aqiba kulli hadith man akhrajahu min al-a'imma. A ƙarshen kowane hadisi na faɗi wanda ya ruwaito shi cikin malamai, li iradati nushi al-umma, domin ƙoƙarin yin nasiha ga al'umma. Fal muradu bi sab'a, abin da nake nufi da sab'a, idan nace akhrajahu sab'a, ina nufin Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Duk lokacin da ya kawo hadisi sai akhrajahu sab'a, yana nufin waɗannan malaman da muka zana guda bakwai. Wa bis sitta, in ko nace shida, akhrajahu sitta man ada Ahmad, ina nufin in ka cire Imam Ahmad, sauran da suka rage, wato al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wa bil khamsa, idan ko nace mutum biyar suka rawaito shi, ina nufin man adal Bukhari wa Musliman, banda Imam al-Bukhari banda Muslim, wato sai zanto Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Wa qad aqulu al arba'atu wa Ahmad, wani lokacin a madadin in ce akhrajahu al khamsa sai in ce akhrajahu al arba'atu wa Ahmad, duk daidai shi da ce ne akhrajahu al khamsa. Wa bil arba'a, in ko nace mutum huɗu suka ruwaito, man adad salasat al awwal, ina nufin banda ukun farko, wato banda Ahmad, banda Bukhari, banda Muslim. An gane ko? Wa bis salasati, idan ko nace akhrajahu salasa, ina nufin man adahum, banda ukun farko, wa adal akhir, banda kuma na ƙarshen. Wani na ƙarshen kenan? Ibn Majah. Abinda muka koya ya zanto tsanani a kanmu, domin abinda mutum ya koya in bai aiki da shi sai ya zama masa tsanani. Wa an yarzuqana al-amal bima yurdihi, kuma ya arzuta mu aiki da abin da zai yarda da shi subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce kitabu taharati babul miyah. Kitabu tahara, lafazin at-tahara a larabci yana nufin an-nadafa. Amma idan an ce at-tahara a fikihance, ana nufin isti'malul ma'i aw ma yanubu anhu li izalati al-hadath, wato yin amfani da ruwa ko abin da yake a madadin ruwa dan kawar da hadasi. Wannan shine mai at-tahara, yin amfani da ruwa ko abin da yake wakiltar ruwa, wato kamar taimama kenan ga mutumin da baya iya alwala, ko taimama ga mutumin da baya iya wankan janaba. Aiwatar da waɗannan ababai wato da nufin kawar da hadasi, to wannan shine abin da ake nufi da suna tahara. Sai kuma yake babul miyah, domin idan an ce at-tahara wato tana da faɗi, domin a cikin at-tahara akwai at-tahara kubra, akwai as-sughra. At-tahara as-sughra kal wudu, alwala, al-kubra kal ghusl min al-janabati wal haid ila akhirih. Ina ba ta an fahimta. Sannan za a zo a yi bayanin ma yutatahharu bihi, abin da ake tsarki da shi shine kamar ruwa wa aka samu, sannan a madadin ruwa kuma taimama da sauran. Kitabu tahara da yana da kafi mutuka. To saboda faɗin su sai a kasa shi babi babi. Babu limiyar zai zanto babi ne na farko a cikin abin da ya shafi wato ainihin kitabun tahara. Almiyah jam'i ne na alma'u. Mu a Hausa ruwa ba da jam'i, sai dai in a wajen Sakkwatawa ko sukan ce ruwaye ko kawo ruwaye ko, amma dai a Hausa dai ta fi sabilillahi wato ina jin ruwa ba da jam'i. To amma su Laraba sukan ce alma, sukan ce almiya. To suka ce idan an ce alma'u shi kaɗai ma ya wadatar, domin al ɗin nan jinsiya ne, ta shafi jinsi wanda ƙarƙashin sa akwai nau'i daban-daban. Kamar ka ce ne mutum, ai ga mutum da ya daga lokacin da kace mutum kana nufin guda ɗaya, ko lokacin da kace dan adam kana nufin mutum ɗaya. Dan adam jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai me nau'ika, akwai farare, akwai bakake, akwai yan Asiya, akwai yan Afirka, akwai Larabawa, akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai haka, kaga akwai duk anwa. Da haka idan ka faɗi kalmar guda ɗaya ka Kamata ka mu kawo kalmar jam'in sa a larabci dan tantance kala kala ɗin ruwa, domin akwai ruwa wanda yake yin tsarki, akwai ruwa wanda baya yin tsarki. Akwai ruwa mai yawa najasa ta shiga cikin sa, akwai ruwa kaɗan najasa ta shiga cikin sa, akwai ruwan da najasa ta garwaya shi, akwai ruwan da najasa ba ta garwaya shi. Haka dai. To kaga ya zama mai kenan almiya, wato shine hikimar kawo babu miya. Sannan wannan shine abin da galibin malaman fiqh suke yi idan sun tashi rubuta littafi na fiqh, sukan fara da babu sahara. Da yawa daga cikin su haka suke, amma waɗansu sun kare wannan ka'ida. Irin wanda suka kare wannan ka'idar akwai Imam Malik cikin littafin Muwatta, bai fara da kitabut tahara ba, ya fara da al-wuqut, lokaci. Sai ya fara da lokutan sallah kafin maganar ne sahara. Su malamai da suke fara da sahara suka ce ita ce farkon abin da ake fara yi kafin maganar sallah ta zo. Imam Malik ce me za ka sahara lokaci bai shigo ba? Ya kamata ka san lokaci, domin sahara din ba ta zama wajibi sai lokaci ya ne. In lokaci bai shigo ba, ba ta zama wajibi a kanka ba. Karfe 9 sai mu ce wajibi ne ka alwala tun yanzu dan yin azhar. Karfe 8 da safe sai ce wajibi ne ka alwala. Yace amma ka san lokaci, idan ka san lokaci to shi ne da gwaninta ka zuwa ga yin sahara. Dai idan ba gane shigowarsa ba, ba za ka gane kuma saharan ta wajaba kan ko wata wajaba kan ka ba. Ina ba ta mai ma'ana dai tattauna ce kawai ta wannan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة واللفظ له، وصححه ابن خزيمة والترمذي، ورواه مالك والشافعي وأحمد. أبو هريرة ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa dangane da teku. An tambaye manzo Allah game da teku, sai ce huwa tahuru ma'u, ai shi teku ruwansa mai tsarki ne, alhillu mai tatuhu, sannan kuma mushansa halal ne. Asalin wannan hadisi wani mutum ne ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna narkabul bahr fa nahmilu ma'ana al-qalil min al-ma' fa in tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u bihi. Yace manzo Allah mukan hauka na ƙwallo za mu tafiya, kuma ya kasance ruwan da muka ɗauka dan mu sha kaɗan ne, lokacin sallah ya mana ba mu kai gaba ba. Idan muka ce za mu yi alwala da ruwan da muke ɗauke da shi, to kuma kishirwa ta kama babu da ruwan sha, ruwan teku kuma ba ya shayuwa saboda gishiri gare. Shin ya halatta mu yi alwala da ruwan teku ko bai halatta ba? Malami suka ce wadul iskal shi ne ya san ruwan teku ruwa ne ko bai ga wata najasa a ciki ba, amma abu guda biyu ne yasa yake tambaya. Abu na farko almuluha, gishiri da ruwan yake. Abu na biyu annatan, wato ruwan teku yana da karni, haka zaka ji karni. Duk mutumin da ya tafi cikin teku zai gane wannan, ba kogi irin nan ba, teku sosai. In kai tafiya cikin jirgin ruwa zaka zo irin karni ya gume haka. To wannan ta sa yake tambaya ya halatta ne alwala da ko bai halatta ba. Da manzo Allah ya tafi ba ta ansa, sai ya ba shi ansa tare da ƙarin bayanin da bai nema ba. Yace huwa tahuru ma'uhu al-hillu mai tasu, ai ruwan teku mai tsarki ne ko mai tsarkakewa, domin lafazin at-tahur bi fathi at-ta yana nufin ma yutatahharu bihi, abin da a iya yin tsarki da alwala ko wanka. Al-hillu mai fituhu kuma dukkan mutum da ke cikin sa wato ainihin ya halatta shi. Malamai suka ce a nan dukkan mutumin da ya tambaya game da ruwan teku a yi alwala da shi ko ba za a yi ba, lalle in an ƙyale shi watan wata rana ma zai tambaya dangane da abin da ya mutu a cikin teku, a ci ko ba za a ci ba. Shi yasa tun kafin ya tambaya din sai manzo Allah ya hada masa sallallahu alaihi wasallam, domin bukatuwar su zuwa ga ruwa daidai take da bukatuwar su zuwa ga abinci. Sai manzo Allah ya hada masa gaba. Ma'ana dai abin da wannan hadisi ke nufi, ya halatta ka ɗebi ruwan teku kai alwala da shi ko kai wanka da shi, wankan janaba ne, wankan haila ne, wankan biki ne, duk za a iya yi da ruwan teku. Sai kenan. Sannan hadisin na nuna dukkan abin da baya rayuwa sai a cikin teku, idan ya mutu to ana cin sa, dama ba a buƙatar yanka, kamar kifi da sauran halittun da ba sa rayuwa sai cikin ruwa. Amma dukkan dabbar da take a fako take rayuwa ba a cikin ruwa ba, sai ta fada cikin ruwa ta mutu, to mushe ne bai halatta mutum ya ci ba. Rago ya fada teku ya mutu, saniya ta fada teku ta mutu, duk bai halatta mutum ya ci ba. Amma duk abin da dama inda za ka fito da shi waje ya ɗauki lokaci ba zai iya rayuwa, mutuwa zai dole sai a cikin ruwa, to gaba ɗayansa halal ne a ci.
Hukuncin game da shi ga abu guda biyu. Na farko ya halatta ka ci, na biyu kuma za ka ci shi mushen sa, ba lallai sai ka yanka ba. Waɗansu malamai sukan yi istisna'in waɗansu makhluqat, kamar su ce akwai karen ruwa, ya halatta a ci ko bai halatta ba? Akwai aladan ruwa, ya halatta a ci ko bai halatta ba? Ina faɗa muku. To kamar kwado, ya halatta a ci ko bai halatta ba? Kamar bijiji, ya halatta a ci ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suna togace kare sai ban da shi, in dai kare ne na ruwa. Togace alade sai ban da shi. An tambaye Imam Malik, me za ka ce game da aladen ruwa? Yace ai ka ce alade. Ya ke ce haramun ne, ya ke ce kuma ce. Tambaya muke dangane da alade, ya ce ka ce sunan shi alade. Shi sunan shi ne babban matsalarsa, don idan an kalli sunan inna ma harrama alaikum mai tuta waddama wa lahmal khinziri. To amma kuma tun da na ruwa ne, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara, nasin ayat alqur'ani da kuma nan huwa tahur ma'uhu al-illu. Gaskiya zance mafi inganci wanda yake bayar za a yi turu da gaggawa shine duk abin da baya rayuwa sai a ruwa ya halatta ka sani ko aka ya halatta. In kai kyama ka kici wannan ruwanka, amma kar ka haramta, dan ba duk abin da ya halatta ba ne mutum ke yi. Amma ka haramci ko halatta wannan hukunci ne na shari'a. Shi kuma wannan sha'awa ta take sa mutum ya sa abu koyi. An bayyana wannan ko? Mala Awal ya ku kwantar mu abin nan. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه، ابو هريره da kun san shahararren sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin hafazatul hadith al-muksiruna, wanda suka fi kowa ruwaito hadisi. Manzon sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito cikin sahabbai, kamar da hadisi da cikin Bukhari, sai ya ce wa zai shimfiɗa mayafinsa yau a majalisi na kafin in tashi zan riƙa magana, bayan na tashi ya tattara sai ya rufe da shi, daga nan ba zan ƙara manta abin da ya ji ba. Abu Hurairah sai ga kowa shimfiɗa mayafinsa, manzo Allah yana magana, da ya gama kuma ya tashi ya tsaura shi a jikinsa, ya ce tun daga nan ban taɓa jin wani hadisi daga bakin manzo Allah na manta shi ba. Shine Abdurrahman ibn Sakhar kenan sunansa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, wato dangin gidan Bani Khudra, wato usra ce min usrar Madina, wato wani family ne a Madina da ake kiran su Bani Khudra. Radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, lalle ruwa abu ne mai tsarki, ba abin da ke najasa shi. Akhrajahu thalatha, malaman hadisi uku sun ruwaito, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Wa sahahahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya inganta shi. Ko shakka babu hadisi ne inganta shi. Wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Abi Umama wato alkunyarsa kenan, amma sunansa shine Sudai ibn Ajlan, Sudai bin Sad. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من لا الله تعالى mutum tabbata gare shi ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, shi fa ruwa ba abin da ke najasta shi illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi, sai abin da ya rinjayi shakensa ko ɗanɗanansa ko launinsa. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito, wa da'afahu Abu Hatim, Abu Hatim ar-Razi ya ce hadisi ne da'if, ko shakka babu wannan hadisi ne da'if. Walil Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito cewa al-ma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu, shi fa ruwa mai tsarki ne sai fa shakensa ya canza, aw ta'amuhu ko ɗanɗanansa, aw launuhu ko launinsa, bi najasatin tahbisu fihi, da wata najasa da za ta shiga cikin sa. Abin tambaya, me ya bambanci tsakanin wannan hadisin da wanda ya gabace hadisin Abu Umama? Hadisin Abu Umama ya bar ƙofa a buɗe, ya ce in dai ruwa shaƙensa ya canja ko launinsa ko ɗanɗanansa, to ya shiga cikin najasa kenan. Amma bai faɗi canjawar da me ba, da abu najasa ko da abu mai tsarki ko da abu mara tsarki, ina ba da kun fahimta. Amma wannan hadisin kuwa a nan ruwayar Bayhaqi ya taƙaice sai in ya canji ne launinsa ko ɗanɗanansa ko shaƙensa ya canji da me, da najasa. To dukkan su guda biyun hadisai ne tsari, amma aiki bisa ga ruwayan Bayhaqi ɗin nan in aqada ijma'u al-amal bima tadullu alayhi hadhihi riwaya, wato malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa matuƙar ruwa da ka ɗauka za ka yi amfani da shi wajen ibada, launin sa ya canja da najasa ko ɗanɗanansa Ko shaƙinsa, to ba shi halatta kai amfani da wannan. Ijma'i ne. In an tashi kafa hujja dangane da wannan mas'ala, ana kafa hujja ne da ijma'in, ba da ba da hadisi ba, da shi hadisin. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي لفظ لم ينجس. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce: idan kana ma'u qullatayn, idan ruwa ya kai yawan qullatayn, randa guda biyu, dan lafazin qullatin waɗansu randuna ce manya manya daga cikin tilali hajar, ko wani gari ana kiransa Hajar, ya shahara da randuna manya manya. Shine mu da Hausa muke kasara shi da kula wanda ake yi, amma ta mu irin kanuwa ce ta kasa, ko da ta kasa banban daga gari zuwa gari, amma dai galibin ta dai karama ce. Kula dai ta Hausa din daga kulla ne ta Larabci. Idza kana al-ma'u kullatayn lam yahmil al-khabatha, ruwa idan yawan sa ya kai randa guda biyu, lam yahmil al-khabatha, to baya ɗaukar najasa. Ma'ana idan baya ɗaukar najasa, ko najasa ta shiga ciki za ta lalace, ruwan ya fi ƙarfin ta saboda yawan sa. Wa fi lafzin, aw lafzin lam yanjus, ba zai najasa ba. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim Ibn Hibban. Wannan a cikin gaskiya shine ƙarshen hadisin da muka karanta a cikin darasin farko a wancan lokaci. Da muka tashi hadisi a darasi na biyu muka karanta la yastasil ahadukum ila akhir. Amma yanzu idan muka yi shiru a haka a nan gurin, ba mu fita da wani sakamako mai ƙarfi ba a cikin wannan bayan. To dan haka sai in tattare mana bayanan gaba ɗaya, sai in ce kamar yadda su masu sharhin waɗannan hadisai suka ce, wato hadisan da suke magana akan ruwa hadisai ne kamar haka. Na farko ga wannan hadisi na innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, an gane ko, ingantacce ne. Na biyu ga hadisin idza kana al-ma'u kullatan lam yahmil al-khabatha, hadisi ne ingantacce. Na uku akwai hadisin wulugul qalbi, idan kare ya tsoma bakinsa cikin ruwa to a tuntular da ruwan kuma a wanke kokon ko wannan bokitin so bakwai, wankin farko a sa kasa. Na huɗu akwai hadisin cewa kar ɗaya daga cikin ku yayi wanka a cikin ruwan da yake tsaye. Akwai hadisin kar ɗaya daga cikin ku yayi bawali a cikin ruwan da yake tsaye baya gudana. Na shida akwai hadisin wannan balaraban da ya zo ya yi fitsari a masallacin manzon Allah ya ce a ɗebi guga guda a zuba a kansa akan wannan ruwan akan inda ya bawali. Ina ba ta an fahimta. To idan muka yau na bakwai ƙarshen cikin hadisan, wato hadisin da manzo Allah ya cewa idan ɗaya daga cikin ku ya farka daga barci kar ya tsoma hannunsa a cikin ruwa har sai ya wanke shi so uku, li'annahu la yadri aina batat yaduhu. To waɗannan hadisai suna suke magana akan ruwa. To sai suka kawo iskali mai yawan gaske dangane da menene abin da zai garwaya da ruwa, yaya hukunce hukuncen ruwa yake. Waɗansu malaman sai suka ɗauki hadisin wulugul kalbi, inda baki ya tsoma ruwa, da inda kare ke tsoma bakin sa cikin ruwa, da kuma hadisin idan ka farka daga bacci, da kuma hadisin maganar wancan da ya bauli a masallaci aka ɗauki guga guda aka sa a wajen, suka ware su gefe guda suka ce ba ta magana akan wannan babin. Da hadisin cewa idan mutum ya yi bauli a kar mutum ya bauli a cikin ruwa ko kar ya wanka a cikin ruwan da yake tsaye baya tafiya, kar ya bauli a cikin kar ya wanka, suka ware su gefe guda suka ce waɗannan hadisi umarnin da ke cikin su ta'abbudi ne kawai, ibada ce, amma ba wai dan mutum ya je yayi bawali a cikin katon tafki guda bawalin ko da ya tafi kwalbar Coca Cola uku, kaga dai ba za a ce ya sanya wannan ruwan gaba ɗaya ya zaune ba. Amma me yasa aka hana ka? Amru ta'abbudi, la li anna al-ma'a yanjus bi sababi hadha al-bawl. Ha kuma idan ka je tafki kato ga ruwa ka shiga kai wankan da na baka fita, baya sa wannan ya zaune najasa, amma an hana ka wannan ta'abbudan. Ha kuma idan kare ya zo ya tsoma baki a cikin ruwa, manzo Allah bai tantance ba yana da yawa ko baya da yawa, launi ya canza ko bai canza ba, da zaran ya zuwa baki aka sai a zubar da ruwan a wanke ƙwaryar sau bakwai na Farko a sa kasa suka ce wannan ma ta'abbudi ne, domin inda na kasa ne kawai da an zubar an kakkarwa ya zubar shi kenan, ba sai an ce a wanke so bakwai ba. Amma tunda aka ce so bakwai, in ka wanke so shida ka tsaya yayi, in kuma kai bakwai din na farko baka sa kasa ba yayi. Suka ce tahdid al-adad bis saba wa tatrif, sanya kasa kuma duk wannan wani abu ne ta'abbudi. Saboda haka suka ce waɗannan hadisi ba da su muke magana ba. Za mu ɗauki hadisin idza balaga al-ma'u kullatayn, mu ɗauki hadisin innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, mu ɗauki hadisin baulul a'rabi, mu haɗa sai mu fitar da sakamako wai yaya matsayin ruwa yake idan najasa take cikin. To sai suka kasa ruwa kashi biyu, suka ce akwai ruwa mai yawa, akwai ruwa kaɗan. Da suka kasa shi haka, su na farko daga cikin malamai irin su Imam Malik, su Imam Ahmad bin Hanbal, sai suka ce ba ruwanmu da ruwa mai yawa ne kaɗan ne, in dai najasa ta shiga kawai abin da za mu kalla ɗaya daga cikin siffofinsa uku sun canza ko ba su canza ba: ɗanɗano, launi ko shaƙensa. Matuƙar ba su canza ba, to wannan ruwa ba ruwan mu yana da yawa kaɗan ne, sai ne bokiti ɗaya ne, duro uku ne, a'a wani tanki ne mai galan 1000, galan 1500, ba ruwan mu duk ne a wajen ya halatta ai alwala ne, tunda dai launin sa yana nan bai canji ba saboda wancan najasa. Ka ganin sai ya nuna kaɗan ce ba ta da tasiri cikin ruwa, a'a ɗanɗanon sa bai canza ba, kaza ɗin sa bai canza. Waɗansu sun ce a mutum ruwan da biyu, akwai mai yawa akwai kaɗan. Idan ruwa kaɗan ne zai sa ta shiga ciki, ba ruwan mu da ta canza ko ba ta canza ba, ko ba za mu yi amfani da shi ba. Idan ruwa mai yawa ne na zuka ta shiga ciki, to wanda shi ne wanda sai mu tsaya mu kalla wato launi ko ɗanɗano ko kaza kaza ɗinsa. Amma in ɗan kaɗan ne ko ma kallon launi ba za mu yi ba, ruwan mu ta canza ba ta canza ba za mu yi amfani da shi ba. Shi ina wannan akwai su Imam Shafi'i da sauran waɗansu malamai. To inda rigimar take a wannan mazhabin wajen tantance menene ruwa mai yawa menene kaɗan. Kaga su wancan su Imam Malik sun huta, da kaɗan da mai yawa su ne a wurin su ɗaya ne, me za su kalla? Launi, ɗanɗano ko shakensa. Amma su Imam Shafi'i da su Imam Abu Hanifa da suka ce a'a in ɗan kaɗan ne na jasa ta suka ci ba ruwan mu kawai ba za a amfani da shi ba, ko ta canza ko ta canza ba. Amma in mai yawa ne to kaza. Sai aka ce to menene ruwa mai yawa? To sai suka yi rikici kuma. Wani ce ruwa mai yawa shine in ruwan da idan ka daga gefen ka idan ka karkata dan yatsan ka haka ɗaya gefen ba zai san ka karkata ba, to shine mai yawa. Amma duk wanda za ka ɗan karkata daga nan gurin can gefen yayi motsi to dan kaɗan ne. Kaga wannan ma'auni ne ya bayar nashi ne shi kaɗai. Waɗansu daga cikin su suka ce a ruwa mai yawa shine ashratu fi ashra, wato 10 by 10 kenan. Aka ce to 10 by 10 ɗin nan ne na zira'i, sannan zira'in wa dogon mutum gajeren mutum. Suka dai suka ƙoƙari suka tattare cewa waɗansu malamai na zamani suka ce da suka auna sai ga abin da suke nufi da 10 by 10 ɗin nan shine dukkan ruwan da ya kai a kilogram 227. Ruwa ya kai kilogram 227 ya zama mai yawa kenan. Da haka dan da ta shiga cikin ba za su yi tasiri a kansa ba. Ruwan da yake kasa da haka to shine ko ya canza ko bai canza ba su ba za su yi amfani da shi ba. Suka dai suka ta maganganu masu yawan gaske. A gaskiya zance mafi inganci wanda idan ka tattara dalilan gaba ɗaya zai taimaka maka shine magana farko ta sai ba ma ka riga ka huta. Idan ruwa launinsa ya canza ko ɗanɗanonsa shi kenan, in dai da najasa ne ba za ka yi alwala da shi ba. Amma matuƙar launinsa da ɗanɗanonsa da shaƙensa ba su canza ba, wannan za ka yi amfani da shi, sawa'un kana qalilan aw kaseeran, yana da yawa ko baya da yawa. Ina fata mu fahimta. Domin idan aka tsaya ana tantance mai yawa da mara yawa, wannan gairu munzabit, gairu munzabit. Duk da cewa za su iya kafa hujja da hadisin kullatai, amma idan sun kafa hujja da hadisin kullatai inda rigimar take kulla din masu yin saɓani, kulla din ta wani gari, ta mutanen Madina ko ta mutanen Masar ko ta mutanen Hajar ko ta mutanen wani gari, saɓani wanda yake da yawan gaske. A taƙaice dai dukkan ruwa in dai ɗanɗanonsa ko shaƙensa ko wato ainihin launin sa ya canza da najasa, kawai na wahidan ba za a yi amfani da shi ba. Ijma'in kenan ba za a yi amfani da shi ba wajen alwala ko wanka. Wata abu guda biyu ya rage. Abu na farko shine wato nawa ne ka kashe ruwa. Abinda muka sani a malikiyya ana kasa ruwa kashi uku. Akwai tahir al-mutahhir, sannan akwai tahir ghayr mutahhir, sannan akwai najis. Tahirun mutahhir wannan shine ake alwala da shi da wanka, tsarkake mai tsarkakewa. Tahirun ghayr mutahhir shine ga ruwa ne amma kuma wani abu wanda yake mai tsarki ya garwaye da shi, gari ko kananzir ko man fetur ko sabulu ya garwaye da shi. Kaga tahirun ne amma ghayr Mutahhir, ma'ana mai tsarki ne, amma ba za ka yi amfani da shi wajen alwala ko wanka ba ko abin nan, sai dai mutum ya amfani da shi wajen wanki da sauran waɗansu abubuwa na al'ada lal ibada, sai kuma najis wanda kaulan wanda ba za amfani da shi ba. Wannan sai muka fahimci. Amma waɗansu malamai irin su Ibn Taymiya suka ce su ruwa kashi biyu ne kawai, ko dai zanto tahir ko zanto najis. In ko ya zama tahir to dan zai zama mutahhir, babu yadda za ka ce ga tahir kuma zai mutahhir, hada gairu masu ba yadda za a yi ka ce ga tahir gairu mutahhir, makurar da ka ce to ai tahir ne amma tagayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, sai tagayyara bi maza, tagayyara bima huwa tahir aw tagayyara bima huwa najis. Idan ka ce tagayyara bima huwa tahir, sai ka wannan ruwa yana lafiya su kalau ya ga da abin da yake ba sarki, ya zaka ce ba za a yi sarki da shi ba. Ina ba ta fahimta. Wannan magana ce mai ƙarfi, illa iyaka abin da ake kallo a nan gurin ba wai mujarrad tagayyur ba, tunda abin mai sarki hal huwa baqin ala ma'iyyatihi aw anna zalika shay'a salaba minhu al-ma'iyya. Kai ne ka samu ruwa sai ka zo ka zuba kanan zura da an ji kana za a ji warin kanan zura, matakar za ka ce ruwa mai warin kanan zura to ya halatta a yi sallah da shi, ya halatta a yi wanka da shi, ya halatta a yi dukkan ibadar da shi, har sai lokacin da kananzir din yayi yawan da zaka ce kai kananzir ne gaba ɗaya, to kaga wannan ba ruwa ba ne ba, da haka ba za ka yi tsarki da shi ba. Ina ba za mu fahimta. Yanzu zaka ga ruwa ga gari ya shiga cikin sa, ya canza launin sa, amma bai ƙwace musu sunan ruwa ba. Amma yanzu ruwan tsari irin wanda ake ba dabbobi, idan ka ce wani ɗebo mu ruwa sai ɗebo maka ruwan tsari, ya ansa umarninka, to ba za ka yi tsarki da shi ba, za ka yi aure da shi ba. Amma sai ɗebo ruwa wanda ruwan tsari ya ɗan shiga cikin sa, ya ansa umarninka, za ka yi alwala da shi, za ka yi wanka da shi. Abin da ake kallo, hal yasduqu alaihi annahu ma'un aw la yasduqu alaihi annahu ma'. Fa idza sadaqa alaihi annahu ma', ba wanda zai iya hana alwala da shi ko wanka da shi. Wannan shine magana wanda take tafi ƙarfi, wanda akwai wani littafi ɗan ƙarami na munazarat na Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, suna da ƙwarai da gaske. Littafi ne take cikin shafuka 50 ba ko na makamancin haka, amma yana daga cikin matsalar da ya fara tattauna ta ita ce wannan matsala ta alma al-munazarat. Ina jin haka da littafin shi al-munazarat. Ina fata an fahimci wannan. To abu na biyu shine sai mu koma na ƙarshe, sai mu koma kan wancan hadisi, hadisin idan mutum ya farka daga barci kare tsoma hannun cikin ruwa har sai ya wanke so uku, da annahu la yadri an ba ta yaduhu, da hadisin kar mutum ya yi wanka a cikin ruwan da baya tafiya ko kare bawali a cikin ruwan da baya tafiya, da hadisin idan kare ya tsoma bakinsa a cikin ruwa kada a yi amfani da shi, a zubar a wanke kokon so bakwai. Ko shakka babu waɗannan hadisai akwai janibi na ta'abbudi mai ƙarfi a cikin, amma kuma baya kore kasantuwar waɗancan ababai su najasta ruwa ɗin. Amma ba wai lalimi zarfi irin wa yanzu misali kawai mutum sai bawali shi kadai a cikin ruwa, bawalin sa kadai ba zai iya sa tafki guda ya zama najasa ba, amma dan halatta maka sai sa wancan ne wancan ne wancan ne wancan ne, idan suka yawa sai ne to wannan shi aka hana. Dan buɗe ƙofar mutum ɗaya za ta sa sauran, to shi ne dalili. Ha kuma idan aka ba mutum ɗaya dama ya wanka, to wannan zai ba sauran dama su ko kila mutane suna ɗiban ruwan suna sha. Ina ba za mu fahimta. Amma hadisin walugul kalbi ko shakka babu bakin kare malamai sun yarda cewa na jasa ne, kuma na jasa ma mughallaza. Sai a yau bayan shuɗewar manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗansu shekaru masu yawa, sannan likitoci suka gano cewa a cikin kare akwai waɗansu ƙwayoyin cuta waɗanda suke ƙanana ne matuƙa ƙwarai da gaske, yakan fitar da su idan ya zo kashi, to kuma sai kashin ya makale a jikin dubararsa. To tun da kare kazami ne, in ya tashi yin tsarki sai ya da baki. To tun da ya yi da baki, waɗannan ƙwayoyin cutar sukan makale dan ƴan ƙanana ne, tsawon kowace ɗaya da faɗin ta gaba ɗaya bai fi milimita guda 4 ba, dan ƙanƙanta ne matuƙa ƙwarai da gaske. To idan har suka makale a bakinsa, ya zo ya sa baki cikin ruwa ko ya sa abu, to kuma zai bar su a ciki. Da haka idan mutum ya zo ya sha, likitoci da suke wannan bayanin, kuma likitocin gafirai daga Amerika ko Ingila, idan mutum ya zo ya sha wannan ƙwayar abin nan din sai ta ginu a cikin, idan ta shiga cikin mahaifarsa takan haifar da Ciwon zuciya, takan haifar da dagargajewar huhu, takan haifar har takan tsaga hanji na ɗan adam, gwargwadon yin tasirin take a ciki. To kuma su da kansu suka ce galibi waɗanda suke kama da wannan cutukan su ne wanda suke zaune gida ɗaya da kare ɗin, kare ya tsoma baki cikin ruwa su ɗiba su sha, ko kuma irin arna na turawa waɗanda ma wani ma karen ma zai kama yawa shi ba abin da ya dame shi, kuma yanzu ya ci abinci idan an jima. Kaga duk wannan mu'jiza ta manzon Allah ta bayyana ƙwarai ƙwarai cikin wannan hadisi. Ala kulli halin da najasa ta bakin kare najasa ce mughallaza, shi yasa aka ce a wanke sau bakwai kuma a sa na abin nan da kasa. Ina jin cikin darasi ne biyu ba zan yi tunawa ba kila an yi wadansu bayanai kamar wannan. A taƙaice dai yanzu dai mun fitar da sakamakon ruwa wanda ake amfani da su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum. Sai a kira sallah sannan sai mu aka tambayoyi. Ban manta da kuskure.
Malam, cikin tarihin Ibn Hajar da ka gabatar mana, ban ji ka ambaci aƙidansa ba, sannan da ɗalibansa da suka yi karatu a gunsa.
Ai takaitaccen tarihi ne ba mai yawa ba, komai da kafin shi na faɗa zan faɗa maka matan su amma da ƴaƴansa. Wannan ba zan faɗa. Aqidar sa bil jumla yana kan mazhabin Ahlus sunna, yana kan mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Sai dai a babun tauhid al asma' wa sifat malamai sun dan ci gyaran sa a wajen wurare, amma dai fil jumla yana kan mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Bangaren san daidai ya rinjaye ɓangaren sa na kurakurai yawa da ratan gaske. Akwai ɗalibai waɗanda suke tsanantawa a kan su irin Ibn Hajar, irin su Suyuti da makamantansu, cewa a cikin littattafansu an samu waɗansu maganganu wanda suka ci karo da aƙida. Don saboda haka waɗansu har sun ba tsanantawa wajen ko su ce wasu ‘yan bid'a, waɗansu ma su ƙoƙarin kafirta su. Ba nan ne aka samu wannan ba. Lokacin muna karatu a Madina an samu wanda suka yi wannan yayi. To amma dai gaskiya kuskure ne wannan. An samu kurakurai a cikin su, amma in an kakale daidai don su tarin da yayi kuskuren su yawa nesa ba kusa. Kuma ka'ida ta malaman sunna ita ce ba masu ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutumin da duk ayyukan sa na alkhairi suka rinjayi da sharrin sa yawa, to akan yi masa rangwame, musamman kuma idan an gane cewa ijtihadi ne yayi ko tawili ne yayi ya samu kansa a cikin kuskure. Ya saba masa mutumin da san zuciya ta sa ya fuskanci kuskure ga dangana. Allah ta mu gane.
Shin Ibn Hajar ne ya fara amfani da kalmar muttafaqun alaihi da ma'anar Buhari da Muslim ne suka rawaito, ko kuma kafin shi malamai sun yi amfani da shi?
Malamai sun yi amfani da ba shi ne kaɗai fara ba, amma shi yana nufin a cikin istilahin sa na wannan littafin da shi.
Malam, bayanin abin da ya mutu a ruwa zai ci, sannan abin da yake rayuwa a ruwa za a ci. To malam, idan yakan rayu a kan tudu kuma ya rayu a ruwa kamar kada?
A wanne ya fi rinjaye a cikin guda biyu? Ruwa. Abin da ya fi rinjaye a cikin kallo. A cikin dabbobi na farko akwai wanda suke iya shiga cikin ruwa bai su ba su daɗe su ƙetare ruwa kuma saboda sun iya ninkaya. Wannan bai sa sun shiga cikin dabbobi na cikin ruwa ba, tunda mafi rinjaye rayuwarsu a farko take. Da haka abin da ake kallo ne yafi yawa. Na'am.
أكرمك الله، نرجو منك التوضيح على دورة التدريبية للجامعة الإسلامية، لأننا سمعنا أقوال مختلفة. والسلام عليكم.
Maganan daura ya zuwa yanzu babu wani abin da ke nuna za a yi ta, sai dai kuma ba za mu fitar da rai cewa za a iya yi, amma matsalar ba wai daga nan ba ne ba, matsalar daga can ne ƙasar Saudiya, kuma ba ta Najeriya ce kaɗai ta shafa ba, ta shafi dukkan daura da ake a ko'ina a duniya. A wannan shekarar an dan samu jinkirin samun izini, har ya zuwa yanzu izini din bai zo ba. Ya iya zuwa kowane lokaci na daga yanzu, amma kuma ba tabbas ba ne tun da ba a saba samun jinkiri makamancin wannan ba. Shi ne kawai abin da zan faɗa. Sai dai kuma duk da haka cikin ɗalibai da suka yi daura a bara gaba ɗaya a Najeriya, abin da aka ɗauka a jami'ar musulunci bana mutum 40 daga jihohi daban-daban.
فضيلة الشيخ،
To sai dai saboda malaman daura ba su riga sun zo ba, ina jin kowa aiko masa takardar shaidar ɗaukarsa a akwatinsa na gidan waya. Akwai takardun da aka aiko min daban waɗanda idan an rasa waɗancan, tun da an san yadda gidajen waya suke a Najeriya. To wanda zai rasa wancan zai iya zuwa wajen ya karɓo ta a madadinta, wanda zan sa hannu in ba shi dan ya je amfani da ita wajen yin biza a embassy na Saudiya, amma sai nan da sati 2 dan za mu ɗauki lokacin da ya kamata kowanne ta zo gare shi, za ka waɗansu sun samu nasu. Amma nan da sati 2 in ba san wanda bai samu tashi ba, to zai ji sanarwa ta sunayen duk waɗanda aka ɗauka gaba ɗaya. In ya ji yana cikin su, to sai zo wurina sai karɓi takardar je karɓi visa. Mutum 40 aka samu bana.
فضيلة الشيخ، ما حكم من فاتته صلاة المغرب في صلاة الجمع بين المغرب والعشاء؟ أي يصلي العشاء مع الإمام أم يصلي وحده؟ وفي أي كتاب نجد هذه المسألة؟
Ba zai yi sallar isha'i ba tare da liman, tunda shi ne riga ya magariba ba. Idan yana nufin shi kanshi zai yi jam'i din, to kaga zai bi liman a nan gurin, liman na isha shi kuma da niyyar magrib. Lokacin da ka shiga da niyyar magrib, idan aka yi raka'a uku, lokacin da liman ya tsago zai tashi, kai za ka zauna ne, ba za ka yi sallama ba. Ka karanta tahiya, ka yi ta jiran liman har liman ya zo ya zauna ya tahiya ya sallama, sannan sai ka sallama. Dan bai halatta kai sallama kafin shi ba. Kuma ba za ka ƙara raka'a ta huɗu tun da isha ya raka'a uku ake masa. Idan da yayi magariba za ka yi raka'a ta huɗu tun da magariba raka'a uku ake masa. Daga nan sai ka tashi kuma sai ka kawo isha'i ɗinka in ka yi niyyar jami'in ka. Za ka samu bayani makamancin wannan a cikin littafin da suka wani mazahibin arba'a.
Menene matsayin hadisin da ke cewa duk wanda ya saki tufafinsa Allah ba zai karɓi wannan sallah ba?
Hadisi ne da'ifi wanda Abu Dawud ya rawaito. Hadisi ingantacce na Bukhari shine wanda yake nuna dukkan wanda tufafinsa yake kasa da idon sawu to yana wuta. Ma'ana za a masa azaba gwargwadon saukar tufafi kasa da idon sawu. Amma hadisin da ya nuna dukkan wanda tufafinsa ya sauka kasa da idon sawu baya da sallah ko sai ya sake sallah, hadisi ne da'ifi, ba ingantacce ba ne. Ana wurin ya tambayar kamar kuma ban da rai. A wannan ai mun riga mun bayani ba na alfillu mai kutubu abin da yake nufi dukkan dabbar da ba ta rayuwa sai a ruwa ko galibin rayuwarta a ruwa. To wannan idan ta mutu, na farko da ya halatta a ci, kuma na biyu wato ba sai an yanka ta ba. Abin da hadisin ke nuna wani. Amma dabbar da a farko take rayuwa sai ta fada ruwa ta mutu, ba za ta ce kuma ita ce cikin wannan hadisin ba, ita ma ya halatta cikin kanta. Duk wanda ya so wannan ya ci mushe, bai halatta ba. Na.
Menene matsayin mutumin da yake magana a yayin da ake huduba? Ina matsayin juma'arsa?
Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa dukkan mutumin da ya ce wa dan uwansa an sit isuru a halin limami yana cikin hutuba, faqad laga, hakika yayi lagawo. Yace wa man laga fala juma'ata lahu, duk wanda ya lagawo ko bai da juma'a. A wannan riwayar sai ya nuna za a ba shi ladan azhar ne, bai da falalar juma'a. Da haka ya kamata mu kiyaye yayin da liman ke hutuba mutum ya yi, dan kar wannan ya bayi zuwa ga yin hasarar ladan juma'a sa.
Malam, bayan wata nawa ne ya fi cancanta mutum ya sadu da iyalinsa bayan ta haihu?
Lokacin da ya ga dama, shari'a ba ta iyakance wata watanni ba, amma abin da zai kalla maslahar sa da lafiyarsa. Wata za ta iya samun lafiya ta ji kuma tana buƙatar shi namiji din a lokaci wanda ke ba mai tsawo ba, wata kuma sai lokaci mai tsawo. Abin da ake buƙata ne mura'ati na maslahar ta. Kar ka kalli buƙatar kai kadai, ita ma ka kalli buƙatar ta a matsayin ta bil adama. Amma shari'a ba ta iyakance maka waɗansu watanni ba.
Malam, don Allah ina da tambaya. Malam, na ji a ahalari an ce mace mai haihuwa za ta yi kwana 60. To malam, na karanta wani littafi mai suna Nasiha ga mata wanda aka rabawa mahajjata. To shine malam, na ga an rubuta kwana 40, wai sauran kwanaki ya zama ciwo. To shine malam nake so a yi min bayani wanne ne za a yi amfani da shi.
Wannan gaskiya ne, hadisi manzon Allah ya nuna cewa jinin biki kwana 40 ne. Jini da mace take duk tsawon sa baya wuce kwana 40. Ba lalle ba ne ya kai ta ya kai kwana 40, wasu sun cikin sati ɗaya ma ya yanke, wasu sati 2, wata kwana 5, wata ta iya wa ma ranar ta wuce ta ne ya yanke. Akan samu, amma duk tsawon sa baya wuce kwana 40, haka hadisi ne. Da ya wuce kwana 40 to ya fita daga cikin jinin biki. Wannan shine zance mafi inganci.
Malam, idan mutum ya umarce ka da ka karanta masa Qur'ani, wato sauka, saboda wata biyan buƙata, ya halatta ka karanta kuma ka yanke masa abin da zai baka?
Wato ni ban yarda da wannan ba. Rashin yarda da shi shine ban ga wani cikin magabata da ake yin irin wannan kwangilar da su ba, wanda za a ce ya sauke Qur'ani don wata buƙata. Ba mu ga wannan cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba. Suka fi mu tsafta kuma suka fi mu fahimtar addini. Wannan yana bayuwa zuwa gaba a ɗauke Qur'ani daga manufar da aka saukar da shi da ita. Allah ya saukar da Alqur'ani don ya zama shiriya ga mutane. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya saukar da shi don a karanta a yi tadabburin ayoyinsa. Sai mutane suke karanta shi don saboda sun gina sabon gida, ko su karanta shi saboda za su buɗe wani supermarket, ko su karanta shi don waɗansu bukatu na duniya. Wannan kuskure ne, kawar da Alƙur'ani ne daga manufar saukar da shi. Da haka ni ban ga halaccin wannan ba cikin abin da na karanta na sa na hadisi ko abin da sauransu.
Malam, ya ake yin taimama?
Yadda ake yin taimama, ana shafar ƙasa ne da hannaye guda biyu sau ɗaya, sai a shafi fuska, a shafi hannu zuwa wuyan hannu, shi kenan an gama taimama. Da ka tashi taimama niyya da kai a zuci, domin inna al'amaru niyya, da ayyuka sai da niyya. Sai ka bibi ƙasa haka da hannayen guda biyu, sai ka haka sai ka bushe, sannan sai ka ci gaba da shafar hannayenka. Daidai wuyan hannu ba, daidai wuyan hannu ba, sai ka tafi wuyan hannu ba. Ka gama shafan hannayenka kamar haka yadda kake ganin yayi, sai kuma ka shafi fuskarka daga kunnen dama zuwa na hagu, daga nan matsalar gashi zuwa ga haɓar gaba ɗaya. Kenan ka gama taimama sai ka yi sallarka. Duk wanda ya ɗora maka wani abu, wannan ya ɗora ma wahala. Eh, duk ɗaya ne. Akwai hadisi yana ka fara da fuska, akwai hadisi yana ka fara da hannu. Duk da wanda mutum ya fara ya halatta, ko ka fara da fuska ko ka fara da hannu. Amma cewa mutum zai buga kasa har sau biyu, wannan babu hadisi a kai. Cewa mutum kuma zai shafi har gwiwar hannu, wannan babu hadisi a kai. Cewa mutum hannunsa ba za su rabu ba, yana wani haka, yana wani haka, yana wani haka, ne ibn al-Qayyim ya yi musu radiya ka wannan babu hadisi ko musu kana zarafin akai. Daga wanda yake hadisin sa da ne sai da bai da hadisi gaba ɗaya. Sai ba abin da yake sauƙi, amma waɗansu suka sa mutane su zama mai wahala. Na taɓa ganin za a gaiki malaman Arabiya a wani wuri, aka kira wasu interview, sai aka ce cewa wajen mutum biyar suke sai yin cewa ba duk su iya ba. Kuma saboda wasu cewa mai wahala ce, ce ga da sun bi da hadisi da sun gama sun biye, amma sun biyar wani malami ne da fa'i ya kasa ga sai sun yi cewa ya Allah Musa.
Shin ya halatta mutum ya fara kai mahaifiyarsa ko mahaifinsa aikin hajji idan Allah ya hore masa gabanin shi ya kai kansa?
Farko ne shi ya kai kansa kafin ya kai su. Da an wada ta masa shi a karan kansa a istita'a ɗinsa. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a. Al'ana huwa alladhi wajada al-istita'a. Shi ne zai sami iko. To sai ya fara yi ibda bi nafsi thumma biman ta'ul. Sannan daga baya sai kai mahaifinsa yana da hali, kuma kai mahaifinsa yana da hali, ko ya kai shi gaban ɗaya lokaci guda.
In yana da halin su tafi su uku gaba ɗaya, to shi kenan za su iya yi.
Shin akwai illa ga mutumin da yake aikin ginin makarantar Islamiyya, amma yakan riƙa faɗin ƙarairayi game da aikin yayin da yake neman taimakon al'ummar musulmai, wai don ya kaurara taimakon da za a bashi don aiwatar da wannan aiki?
Sai wata wani irin ƙarairayi ne wanda yake cewa domin lamarin ƙarairayi a jumlace ne haka. Akwai lokacin da shi ma zai sauri a kila ba ƙarya ya fito ƙarairayi ba, amma dai mafi kyau shine mutum ya faɗi gaskiya cikin kowane halinsa. Domin za Allah ya nuna cewa as-sidqu yahdi ila al-birr wal birru yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa. Mafi kyau shine mutum ya faɗi gaskiya. Wannan shi fi komai daɗi. Ya ka mutane ba sa son su yi taimakon addini ne.
Malam, dan Allah ina so a yi kira wa mahukunta game da sawa da suke yi ranar Juma'a mobile police suna zaga masallatai, amma kuma ranar Lahadi ko ɗuriyarsu ba a ji. Wannan abu yana matuƙar mana rai.
A nan ne yanzu ma da masallaci ne ba. To wai saboda ne? A'a. To amma dai sai nake ganin sunan bauta ba ku ne.